أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تجيد الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda masu saurare suka sani, yau muna 20 a muna 9 ne ga watan Jumadal Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan 12 shekara 2020, inda yau kamar yadda aka sani yau ana 24 ne ga watan Disamba ne ko?
Na'am.
So ina ganin kaman gobe ne shine
Demand wanda za a yi demand Christmas.
A jama'a wanda suke sauraron mu da kallon mu, a kamar yadda za a iya gani, a dan uwa Malam Abdullahi Baba Yaro shi yake wato gabatar da program yanzu, ko zai gabatar da karatu. A wanda za su kalle mu, a kamar yadda aka sani, kamar na sha bayani cewa Malam Abdullahi ɗaya ne daga cikin waɗanda wannan tafiyan take tare da su don ba da gudunmawa, musamman ɓangaren waɗanda suka musulunta. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sani Malam Abdullahi yana ƙoƙari ƙwaran gasken gaske. A sannan akwai ɗan uwa Malam Abubakar Baraji, yana jihar Neja, yankunansu da suke fama da matsaloli da kuma yankunan Najeriya baki ɗaya. Muna roƙon Allah ya nuna mana lokacin wuce wa'annan fitintunu ɗin. Abin da za mu tattauna, kamar yadda aka sani, yau 24 ne ga watan Disamba. Watanni suna da tsari a addinin Musulunci da kuma wanda ba na Musulmi ba. Mu watanninmu watanni ne guda 12, sannan dukkan wata na Allah za ka samu tsarinsa ko ya zama 29 ko 30. Amma su Turawa da yake manya ne, Bature wani watan nashi ka game 29, wani mai 30, wani da 8, wani ma mai 31. Haka tsarin yake. So a ita ibada a addinin Musulunci ba wanda ke tsara ta ya sa mata rana da lokaci da waje, sai an samu umarni daga Allah, Annabi kuma ya mutane bayanin ga yadda za a yi ta. So saboda haka yau abin da za a tattauna, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wannan janibi. Ni ba ni bane mai magana, shi dan uwa Malam Abdullahi shine mai magana. Kafin in tsunduma cikin bayani ka'in da na'in, akwai dan uwa Alhaji Iliya daga Kwatano. Dan Alhaji Iliya, sakonka ya shigo cikin asusun wannan mu'assasa da kasa aka turo, kuma muna addu'a a madadinka da kuma wannan mu'assasa ɗin. Muna roƙon Allah abin da ke hannunka na arziki Allah ya tsare maka shi, ya buɗe maka ƙofofin arzikin fiye da yadda kake neman shi. Allah ya tsare ka daga dariyar makiya, Allah kuma ya hana ka jin kunya duniya da kuma ainihin wato lahira.
Amin.
Malam Abdullahi, mutane za su so masu saurare a su san na farko ma wai shin menene Kirsimeti a addinin Kirista? Masu saurare za su so su san haka, saboda kaga akwai abubuwan da suka shigo musulmi kuma ba na musulmi ba ne. Yanzu kaga a cikin wannan munasabar za ka yi ta ganin al'ummar mu ta musulmi daga masu Happy Christmas sai masu Happy New Year da makamantansu.
New Year.
So yanzu ma muna so mu sani na farko ma menene Kirsimeti a cikin addinin Kirista, ba addinin Musulunci ba.
Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yawan musulmi masu kallo da masu sauraro, kamar da shi Sheikh Malam Musa Asadus Sunnah ya yi magana game da ya yi tambihi akan abin da ya shafi Kirsimeti. Da farko, akan abin da ya shafi kalmar Kirsimeti, Masu kallo da masu sauraro, shine Kirsimeti a addinin Krista, za mu ce da cewa ita kalmar Kirsimeti, akwai wasu Kristoci da suka yarda da Kirsimeti, akwai wasu da ba su yarda da Kirsimeti ba. Amma ba a hali da ake ciki yanzu shine muna so mu yi bayani ne akan abin da ya shafi ita kalmar Kirsimeti. Ita Kirsimeti tana da fasara ɗaya zuwa biyu ko zuwa uku. Da farko, Kirsimeti akan ce da cewa Kirsimeti ana kiranta Christ light. Christ light. Mana ita kalmar Kirsimeti ya zo daga, ya fito, ya bijiro ne daga kalmar Christ. Ita Christ kuma shine da Hausa ana kira ceto. Wato Jesus Christ, Yesu mai ceto. Wato Yesu mai ceto wanda zai ceto mabiyinsa ya kubutar da su daga wuta zuwa aljanna ranar gobe kiyama, kamar yadda ita fasara take akan abin da Kristan duniya ya imani da ita kuma ya gaskanta da ita, ga wanda suka gaskanta da Kirsimeti din. Saboda a ta cikin Kristocin akwai wanda ba su gaskanta da Kirsimeti ba kuma ba sa yin ta har yau har gobe. So ita kalmar Kirsimeti shine Christ light, ma'ana kalmar Kirsimeti ya fito daga Christ, Jesus, Jesus Christ shine da fasara da Hausa Yesu mai ceto. A wata fasara kuma za ka ce da cewa ita kalmar Kirsimeti, wato Kirsimeti wata biki ne da ake yin ta a ƙarshen shekara a ranar 25, a ranar aihuwa Annabi Isa alayhi salam. Wannan haka aka sare ta, amma ba kalman Kirsimeti a cikin Bible, ita ba ita. Ita Bible ba ta ɗauki kalmar Kirsimeti ba. Duk mai saurara ya riki wannan. In kuma akwai wani Krista da ya iya buɗe mana wani chapter da cewa ga inda aka kira aka rubuta Kirsimeti, sai karanto mana sai mu gani. Amma babu wani aya a cikin Bible da aka rubuta kalmar Kirsimeti, illa abun da muka sani a cikin in the book of Matthew da kuma in the book of Luke. Nan ne aka yi magana akan magana aihuwa Annabi Isa alayhi salam, wanda aka ce da cewa the angel of the Lord declared unto Mary and she conceived by the Holy Spirit and she will deliver a child and shall be called Jesus. Ya ce malaika ya bayana wa Nana Maryama da cewa za ta haife da kuma dan za a kira ta Jesus, mana Annabi Isa alayhi salam. Amma ba su fada kowane rana ne a wata ko a shekara da aihuwan za ta kasance ba. Amma ita Kirsimeti purely ana yin ta ne on 25, on 25 of every December, kowane a shekara. In ke shekara ta juyo, in ya zo ranar 25 shine za a yi wannan Kirsimeti. Yanzu a hali da ake ciki yanzu, da ba don halin nasaro na ƙasar Najeriya ba, da kowane Kirista yana cikin coci yana jira. Wanda cikin Kiristoci da suka imani da Kirsimetin kenan, suna coci a jira, ko dai su je ƙarfe 12 ko kuma a jira a je a coci a je a ci gaba da rawa a wannan rana ta jajibiri, wanda shine rana 24. Ana wannan jajibiri shine za a je a ci gaba da kide-kide a coci, a ci gaba da rawa kala-kala. Daga nan sai a fito a ci gaba da rawa gida-gida, kowane gida za a je a ji a yi rawa gida.
To kenan ita rawa, kace na datse ka, ita tashiya din addinin Kirista ba matsala ba ne kenan?
Bana ba matsala ba ce. Ita wannan rawan, ita rawan nan za ci gaba da rawa. In ku kuna gida ko kun yi bacci ne, za a shigo da wannan kiɗa da ganga a yi rawa cikin gida ku. Ku kuma sai ku fito ku yi rawan. In ma ba za ku fito ku yi rawan ba, to sai ku fito ku kallon masu rawan. Wanda rawan nan za a tikita ta wasu mintoci a yi su a wannan gidan wani, an gama da gidan wani, za a fita a zagaya anguwa har gari ya waye a wannan daren kenan. Idan an gama wannan rawa, to a dama ai jajibiri kenan, wannan pre Xmas kenan, an yi ne against tomorrow. Wannan shine 25, wannan shine the main celebration din na aihuwa Annabi Isa alayhi salam, kamar yanda wasu ɓangare Kiristoci sun yarda da shi. Abin da nake magana kuma ina ce da cewa wata ɓangare, kamar in ka lura, kaga akwai ECWA Church, akwai Roman Catholic, akwai Anglican, akwai COCIN, akwai order da riku daban-daban, akwai Mountain of Fire, akwai Miracle Ministry, akwai Jesus the Cornerstone, akwai Jesus the Good Shepherd, akwai Jesus the akwai Signs and Wonder. Ga sunan cocin kala-kala. Amma akwai cocina wasu kamar Jehovah Witness.
Su ba su yarda a yi Kirsimeti ba, ba sa yin ta kuma ba su yarda da ita ba. Yanzu gobe nan da yau, abin da kama daga yau zuwa gobe da za a ci gaba da celebration, su ba su yarda da wannan celebration ba.
Wato suna ganin cewa shi ita Kirsimeti kamar wata bida'a ce addinin Kirista.
Su suna ganin da cewa wata kinkira aka kawo wanda babu su cikin Littafin Mai Tsarki, ko International Version, ko King James Version, ko Good News Bible, ko Roman Catholic Bible. Babu wani littafi da aka rubuta da cewa on 25 a cikin Bible da cewa ranan shine aka haifi Annabi Isa alaihi salam kuma a yi biki da aihuwansa, babu. So automatically ita Kirsimeti, Kiristoci wasu wani ɓangare cikin Kiristoci suna yi sa ne da manufa rana aihuwa Annabi Isa ne, a yi mashi wannan celebration da tunawa da aihuwansa. Wannan shine ainihin ma'anar Kirsimeti.
To Malam Abdullahi, akwai abu na gaba.
Na'am.
Shin abin da ya bayyana a cikin Bible an taɓa samu shin Annabi Isa da kansa ya yi Kirsimeti a aikace, ballantana wanda suke jingina kansu su yi koyi da shi? Yanzu misali kaga addinin Musulunci muna da idi guda biyu.
Na'am.
Muna da Idil Adha, muna da Idil Fitr. Idil Adha nan da Idil Fitr, mu annabinmu sallallahu alaihi wasallam a aikace ya yi su. Duk musulmin duniya suka ga yadda yake yi, aka kiyaye har abin ya zo gare mu. To shin an taɓa samu a addinin Annabi Isa da sunan a Bible, shin Annabi Isa shi ya yi irin wannan Kirsimetin da ake yi, akwai shi a Bible?
Ai magana cewa ko Annabi Isa ya yi shi a cikin Bible ko bai yi ba, da farko abin da nake so mai saurara ya gane da cewa shi fa Annabi Isa alaihi salam fa ba shi da labari wani magana Kirsimeti, ba shi da wani labarin Kirsimeti. Da Allah zai dawo mana da shi a raye yanzu, ya za a samu waɗannan mutane na masu ce da cewa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ai tuhuma na kansu, saboda sun mai kasafi, sun yi mai ƙarya, sun yi kinkira abu sun ce shi yayi, kuma shi bai yi ba. Malam Musa, ai shi bai taɓa yi Kirsimeti ba, kuma bai ce a yi ba, kuma babu ita cikin Bible.
Eh to maganan da ka faɗa Malam Abdullahi, ka ce da Allah zai dawo da shi, wannan aƙidar musulmi Annabi Isa Allah ya ɗauke shi sama ne, ya tafi da shi kuma zai dawo.
Zai dawo da shi.
Kuma kamar yadda aya ta nuni haka cikin Suratu An-Nisa'i, lokacin da suka ce wa qaulihim, da maganar su wa'incan mutanen, inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryam, mun kashe Annabi Isa ɗan Maryam. Allah ya ce ƙarya suke, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, ba su kashe shi ba, ba su gicciye shi ba, walakin shubbiha lahum, wani aka kamanta masa a matsayin Annabi Isa suka kashe shi. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu, wanda ma suke saɓani akan shi su kansu suna kokonto. Allah ya ce malahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann, ba su da wani ilimi, kawai zato suke bi. Wa ma qataluhu yaqina, tabbas ba su kashe Annabi Isa ba. Sai ce bar a'a, rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya daga Annabi Isa zuwa gare shi. Wa kana Allahu azizan hakima. To shine Allah sai ya ce wa in min ahlil kitabi, babu wani daga cikin Ahlul kitabi illa la yu'minanna bihi, face sai ya imani da Annabi Isa qabla mautihi. To wasu sai suka ce babu wani daga cikin Ahlul kitabi face lokacin da zai mutu sai ya gane cewa abin da Annabi Isa yake kai shine gaskiya. Wasu suka ce a'a, babu wani daga cikin Ahlul kitabi idan Annabi Isa ya dawo face sai ya yi imani da Annabi Isa kafin ya mutu. Wannan kuma ita ce magana tabbatacciya cikin maganganun da malaman tafsiri suka yi. Domin a wannan lokacin sanda mutuwa za ta zo maka, kai imanin da ba zai maka amfani ba, ba a cewa illa la yu'minanna bihi, saboda al'imanu bihi shine kudirce abu abin da yake na gaskiya. Al'imanu lahu kuma shine gasgata abu kawai, sawa'un ko abin zai maka amfani ko ba zai maka amfani ba. To kaga cewa illa la yu'minanna bihi, face sai sun yi imani da shi Annabi Isa idan Allah ya dawo da shi qabla mautihi, gabanin Annabi Isa ya mutu, haka magana take. Sannan wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida, ranar alkiyama kuma zai ba da shaida a gaban su akan duk abin da suka ya faru a gaban Allah.
To kaga dama wannan aƙidar musulmi, in ba waɗanda suka fita daga daban ba suka saɓawa fahimtar mutanen kirki na farko, shine Annabi Isa zai dawo. To amma dai yanzu wannan tambayin, abin da ya bayyana kenan, shi Annabi Isa bai ma san wani abu da ake kira Kirsimeti ba, ma ba maganan wai ya yi ta a aikace ba a koya, bai ma san ta ba.
Bai ma santa ba.
To.
Tunda ma a littafin da kowane Kirista ya yi imani da shi, ita ai babu kalmanta.
To.
Tunda kuma an ce ita littafin a ya doki kamar abin da ya faru daga New Testament, wato daga Matthew kenan zuwa Revelation, an ce duka wannan tsarin ya ɗauke ne da gundin labarin abin da shafi Annabi Isa alaihi salam. To sai kasance wannan ita littafin daga Matthew din zuwa Revelation din babu kalma Christmas a ciki, babu kalma, babu ma December a ciki, batale a ce 25 an haifi Annabi Isa alaihi salam, babu ita a ciki.
Kenan yanzu kamar yadda kalmar Qur'ani ta maimaito, Allah ya ce Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, ita kalmar ma Kirsimetin babu ita a Bible.
Babu.
To.
Babu ita.
To. Babu ita. To dama cikin tambaya ta uku yana da alaka da wancan. Yayin da Annabi Isa wato ba a taɓa samu ya yi Kirsimeti ba, sannan kuma kalmar Kirsimeti ita ma babu ita a babu.
Ita babu ita.
To ina abu na gaba, ina maganan cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, menene tabbacin cewa an haife shi a 25 ga watan Disamba?
Babu ita.
Eh?
Babu ita.
Ya za ka ce babu?
Babu ita, babu 25 a cikin Bible.
Ba a rubuta ba?
Ba a rubuta ba. Kuma babu Disamba, babu inda kuma aka yi bayani da cewa an haife shi on 25 of December.
Ko dai an yi saɓani ne?
Babu ita. In ko kuma akwai wanda yake gani da cewa muna karyata su kuma suna kan gaskiyarsu, ga muna bayani nan karara, wanda ya san inda aka fada ya fito da shi mu gani, ya gaya mana da cewa a cikin Matthew an ce on the 25 Jesus was born, ko kuma in the book of Luka so so aya chapter so so kaza, on 25 Jesus was born, ko kuma in the book of John a ce mana chapter kaza, a ce so so the Jesus was born on 25 of December, or in the book of Thessalonians, or in the book of Corinthians, or in the book of any of the books in the New Testament or in the Old Testament, a fada mana ina aka haife shi. Inda aka fada iya labarin kenan, the angel of the Lord declared unto Mary and she conceived by the Holy Spirit, wanda ita Matthew, a cikin Matthew ne aka rubuta, da kuma Luka da kuma Mark, nan ne aka rubuta ba da labara kan haihuwansa, wanda a ranar kuma aka yi bayani da cewa, aka ce da cewa aka yi bayani da cewa za a haifi da kuma za a ba shi suna Annabi Isa. Sai kuma aka kuma in the book of Isaiah, sai aka ce da cewa a child is going to be born and shall be called Wonderful Counselor and shall become King of Kings and shall become a counselor. Wannan prophecy na Annabi Ishaya kenan zuwa ga Kiristoci game da zuwa Annabi Isa alaihi salam, wanda shi kuma Annabi Isa a cikin Bible kuma bai bar duniya ba sai da ya yi prophesizing zuwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin Bible in the book of John chapter 14.
Na'am.
Sai ya ce da cewa "I am the way, the truth and the life." Ya ce ni ne hanya da kuma gaskiya, wanda kowane annabi da ya zo duniya ai shi ne gaskiya kuma shi ne hanya. Gaskiya in the sense that tunda yakan zo ne zai gabatar da saƙon da Allah subhanahu ta'ala ya ba shi ga al'ummansa. Duk wanda zai so ko zai gabatar da darasi, karanta da ku gaskiya, ya kira ku ta farkin gaskiya, ai shi ai hanya ne gare ku, hanya ta zuwa ina? Hanya ta zuwa aljanna. Sai ya ce wai after my departure there is a one who is coming after me to come and guide you to all truth. Yace baya na baro duniya akwai wanda zai zo bayana wanda zai karanta da ku duk inda gaskiya take. A wata riwaya an kira shi Comforter. A wata riwaya aka ce he the Spirit of truth that will come and guide you. Zaka ce he A lugar ta harshen Turanci, idan ana ce he, he wannan ita ce wakilin suna wanda aka ambata idan ba za a ambata sunanka ba. Shi, shi. To idan an ce shi, shiwa kaga ita ana magana ita, ana magana ita mace ce, amma an ce shi ana mata ne ko namiji ne, ko ba haka ba? To ita harshen Bature sai ce he, he yana ya siya na akan matsayin namiji, shi kuma yana magana na akan na mace, it kuma yana magana na akan object, ma'ana object abunda ido ba zai gani ba amma zai ji shi. To sai aka ce da cewa he the spirit of truth that will come. Sai aka ce da cewa to idan kan masa wani faso ka ce he dina wa ake magana, sai ce maka ai ruhu ne, ai ruhu din ai abu ne da ba a ganin ta, tunda ba a ganin ta kawai sai dai ka ji shi aikace. To idan kuma aka ce ita ruhu kuma ba a ganin ta, to ai bai kamata a sa mata wakilin suna da yake magana kan mutum ba. Ban san ko masu zara suna fahimce ni da kyau ba. So abin da ake tun aka ce he the spirit of truth that will come and guide you to all truth, zai kuma wai zai karanta da ku duk abubuwan da shi bai karanta da su ba. Kuma sai ce tafi kafansa shi bai kai masansu ba, ya ce girman shi shi bai kai. Annabi sa alaihi salam ke magana da cewa wai ko tafin kafa na wanda zai zo bayan shi, ce shi bai kai darajarsa ba. Kaga ana magana ne, yana magana to baya gabata annabi sa alaihi salam wani annabi ne ya zo, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To amma in ya bayani da zaka yi wa wani ba musulmi ba wannan bayani da cewa ai annabi Isa alaihi salam prophecy ɗin nan na cikin in the book of Matthew, Luke, in the book of John, wannan chapter 14 from 1 to the end of it, ana magana ne akan zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana nan kai bakansa da cewa a'a, wai ba wannan ba ne, wai ai Ruhu Mai Tsarki ne. Kuma gashi na yi duk bayani da cewa ga abin da mutum zai wannan shine.
Assalamu alaikum jama'a masu saurare, kafin mu ci gaba na tuna akwai saƙo muhimmi. Akwai wani bawan Allah, a kwanaki mun yi magana a cikin karatuttukanmu matsalar mota. A lokacin da nake magana ba kowa ya iya sanin cewa ba shekara 5 da ta wuce ba mu da mota a hannunmu ta da'awa. Shekara 7 ko tun kusan 2015. Motar da muke amfani da ita mota ce ta Tabbas Group. Tabbas Group kuma ƙungiya ce da aka kafa ta, wani dalili yasa ta ɗan dakatar da aikace-aikacen ka. Kai Malam Abdullahi kai memba ne. Wannan ina faɗa ne saboda ba kowa ya sani ba. So sai ya zamanto ita kanta motar yayin da ta kai wajen shekara 7 yanzu ta fara gajiyawa, sai ya zamanto muna buƙatar wata mota ɗin dan da'awa. So da gaske ne bamu da mota ta da'awa. A yanzu akwai wata mota da muke so mu siya, duk da akwai alƙawura da bayan Allah suka yi. An sake samun irin motar da muke amfani da ita, amma babbar ta ce, kusan shekaran jiya aka kawo ta daga Kwatano. Wani bawan Allah shi ya yi alkawari, ya ce da Allah kar a faɗi sunansa, addu'a kawai yake so. Ya yadda cewa zai ba da naira miliyan 1 gudunmawa don siyan wannan motar.
Allah ya saka mashi.
Saboda haka in wani ya ce dan me aka yi magana, sai mu ce maka ai dama mun ce a yi abu nan, muna maganan wanda suka yadda da abin da muke ne.
Na'am.
Wanda bai yadda ba, ba ta shi muke yi ba, don wani zagi zai kundumo a nan wajen. To ya za ka yi da mutane? So saboda haka inda a ce mota muke nema ta kawai kwalliya da jin daɗi, ba za mu zo muna ƙoƙarin mu sai Sharon ba, don kowa ya san ba motar kwalliya ba ce, ba motar rafaha ba ce ta jin daɗi. So saboda haka duk kuma wanda yake shirye zai ba da gudunmawa, shi wannan bawan Allah ya ce addu'a kawai yake nema, kuma bai buƙatar mu faɗi sunan shi a wannan makaranta, don wanda yake da cikakken sani ya san shi.
Allah ya saka mashi.
Saboda haka insha Allah duk wanda yake shirye zai ba da gudunmawa, insha Allah muna jiran shi. So Malam Abdullahi, sai menene a kashe ne?
Kana murawa.
A bar shi kawai, ya za a yi. Malam Abdullahi, magana ta gaba.
Na'am.
Banda wannan, ka ɗan taɓa matsalar ɗazu amma baka buɗe bayanin ba.
Na'am.
Shin dukkan Kiristoci ne suka yadda da Kirsimetin nan ko sun yi saɓani? Wanda suka saɓa suka ce ba su yadda ba, menene kake ganin dalilinsu? Wanda kuma suke yi, Kaman ko suna da wata madogara ko ya al'amarin yake?
Ita Kirsimeti, wasu da ɓangare da ba su gamsu kuma ba su yarda da Kirsimeti ba. Waɗannan mutane suna da wata tsari ne da cewa iya abin da aka rubuta a cikin Bible da shi za su yi amfani da shi. Duk abin da ba a ciki suke ba, su ba su yarda ba. To kaga tun da su
A Kiristocin su ne salafawan ciki ke.
Yawa, su ba su yarda ba, su ba su ga a rubuce ba, kuma ba za su yi ba. To kuma ɓangare wanda suke yi suna da wata ra'ayi ne da cewa baya an gaskanta da Bible, akwai wani tsari da ke kira doctrine. Doctrine ma'ana tsari na wannan ikkilisiya na wannan cocin. Akwai wata doctrine da yake govern, ma'ana ke guiding na wannan cocin, wanda wata littafi ce daban wanda ita take wannan tsarin, wanda ba a isa a gaya maka da cewa wani annabi ya ce ba, sada a ce maka wani ya ce kaza. Idan a cikin wanda za ake karanta maka ake cire nan, sai ka ga wani paparoman ne su shekaru daruka da suka wuce shine ya rubuta wannan tsarin da hannunsa ya bayar, ko kuma ya ce a cikin mafarki ya ga kaza. A cikin mafarki sai ce a sa a rubuta wannan, sai zama to wata nauyi na addu'a. Kamar za a ce da cewa wata yar gida wani kaza ko kuma matan reverend kaza shi ya gano wannan abu kaza, ya fita da shi daga nan sai a mai da shi part of doctrine. Ma'ana baya Littafi Mai Tsarki akwai wani littafi da yake guiding ma mutane. To wannan littafin nan shine za ka ga especially kamar Roman Catholic suna wannan littafin nan shine aka sa daily activities, ma'ana activity na yau da kullum, wanda kowane rana yana da karatu na musamman da za yi mata. Za a karanta da gospel ɗinta da yanda za a da addu'o'i da aka mata a yi wannan ranar. So ita wannan littafi ɗin nan wanda ita ba Bible ba, ita ne wannan aka tsara waɗannan tsarin na Christmas din da sauransu, da Easter Monday, da duk abin da ya shafi New Year, da duk abin da ya shafi aihuwa Annabi Isan, da abin da ya shafi mutuwan. Saboda a nan ne akwai wata kadar za a sake kira shi, akwai wata littafi ana kiranta Station of the Cross. Wannan Station of the Cross, wato tasha na gici.
Tasha na gici.
Tasha na gici. Wannan tasha na gici, ita wannan littafin da aka rubuta mashi Station of the Cross, za a ce maka da cewa nan za a ce "Jesus died on the cross of Calvary", wato Yesu ya mutu akan gicciye. Sannan akwai wasu addu'o'i da za a yi duka, kowa za a rusuna a kasa a ci gaba da addu'o'i, masu kuka su yi kuka, masu zuba da hawaye su zuba da hawaye, ana tuna da mutuwa na Annabi Isa alaihi salam. Kamar da wannan takarda yake, akwai wata station da za a kai, ana na ana tafiya, akwai wani station da za a kai aka ce ai mai rawanin kaya. A cikin littafin saka ga hoton da rawanin kayan, sannan jama'a su fara zuba da hawaye, za a ga wani abu kamar jini ne ya zubar. Aka ce saboda ni da kai aka yi mai rawanin kaya. So tun da saboda ni da kai ne, kuma me yasa ba za ka gaskanta kuma ka mika waya kuma ka yi kuka, ka roki Allah, ka roki Allah, Allah ya karɓa tubanka kuma ya karɓa abin da ka yi ba? Shi wannan an yarda da cewa wannan Nabi Isa alaihi salam aka ce da cewa ya ba da ransa ne saboda ni da kai, kuma shi bai aikata laifin komai ba, amma saboda kai ne ya yi wannan. Sannan kuma za a je wani station, za a ce ya ɗauki gici, ya ɗauki gici nan kato katako ne haka a rataye, an hada shi aka yi gici da shi, ya dora shi akan kafada, yana tafiya, yana tafiya. Aka ce da cewa "Jesus fall for the first time on the cross", ya faɗi faɗuwa na farko. Sannan za a ji gaba ce ya faɗi faɗuwa na biyu, "Jesus had fall for the second time on the cross just for your sin." Shine wannan lokacin nan za a yi waƙa da cewa "On the way to Calvary he went for me. On the way to Calvary he went for me. He died to set me free.
On the way to Calvary, he went for me. On the way to Calvary, he went for me. He died to set me free. Mana ya je Calvary. Calvary din ita ma wata kasa ce da ya kasance da ya je. To wannan ƙasar nan sai kuma sai aka ce da cewa ya mutu saboda kai, saboda kai ka kuɓuta. Wannan ita ce wannan manufa wannan waƙa. Kuma a wannan lokacin nan ne ake rara wannan waƙa. Baya aka ce da cewa ya faɗi faɗi na farko, ya yi faɗi faɗi na biyu, har zuwa faɗi na uku, har a zo a kai da an crucified ne shi, ma'ana an rataye shi kan gici. Da aka rataye shi a kan gici shine sai aka ce da cewa to an rataye shi a kan gici. Sai akwai wani waƙa kuma wanda ita ma tana bibiya wannan, daga ce when I look or when I look, when I look or when I look. Waƙa yana dan kwanta mu.
To ai waccan da ka karanta.
My sins are higher than the mountain when the Lord sanctify me. My sins are higher than the mountain when the Lord sanctify me. Singing glory, hallelujah, when the fire come down, when the fire come down. Singing glory, hallelujah, when the fire, when the Lord sanctify me. Wato wannan ita fasara ce duka zunubanka da girman zunubanka kama ya shiga dusan huɗu, amma duk da aka ya gabatar da kai, ya kuɓutar da kai, ya mika ransa da duk abin da shafi mutuncinsa. A wata rawa an ce gemunsa wai sinkawa da hannu aka yi. Kuma duk wannan azaban nan da ya sha saboda kai da saboda ni a duk a wannan lokaci. So Bob da rawani kaya da aka rata mashi da dutse da gici da aka rasa mashi.
wanda rawanin kaya da
Wannan shine.
Rawanin kaya. To kaji. To a masu saurare, ban sani ba Malam Abdullahi ko wace gaba ne, saboda yanzu bari mu gani, yanzu muna da wajen 9:30. Akwai ragowar tambayoyi da ya kamata mu amsa, to amma watakila ce yiwu za mu iya bari sai gobe. Akwai lambobin waya da za mu ɗan buɗe mu ba mutane dama su kira. Sai dai kawai akwai abu ɗaya da nake so in ɗan yi tambihi a kansa, wanda ake ta yawan rikici da kace na ce da gaddama a kansa a wannan munasabar wajen cin abincin Kirsimati. Addinin Musulunci ya halatta ko bai halatta ba? Malamai suna da saɓani kan wannan matsalar tun daga da har kuma yanzu. A cikin tafsirin da na yi bana a Suratul Ma'ida, na tsaya na tattauna matsalar nan har wajen tsawon kwana 3. Wanda yake so yana iya komawa daga tafsiri na 10 sha wani abu, zai ji na tsaya kan wannan ayan: al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. So saboda haka abin da suke la'akari da shi cewa ita wannan Kirsimetin la'akari da abu ne wanda yake da alaƙa da ƙirƙirarsa suka yi, ba shi da alaƙa da addinin Musulunci, bai halatta a ci abincinsa a wannan munasabar ba, don kaman taimaka musu ne akan bid'ar da suka ƙirƙira. To abin da nake so in cewa masu tambaya ko masu bayani, irin wannan matsalar idan kai kana da ra'ayi a fahimtar ka cewa ba za a ci ba, to akwai kuma wani malami ya khalafa maka, shi yana da fahimtar ana iya ci. Na farko dai abinci da suke magana a wannan ayar at-ta'am, ana maganan azzaba'ihu ne, abin da ake yankawa da ittifaƙin malaman tafsiri. Saboda yanzu Malam Abdullahi, idan an noma masara yanzu a gonanka da gonan yanzu wanda yake Kirista ne, me bambancin masarar da ta fito gonanka da shinkafar da aka noma gonan shi?
Duk ne.
Dan za ka ci masararsa sai ka kwantar da ita, ka ce bismillah, ka zabbaha masarar, kaga bai buƙatar wannan. Amma ana maganan at-ta'am da ma'anan azzaba'i ne, abin da ake yanka.
Ta babban matsala ta tunda na fara tattauna matsalan nan da ɗaliban karatu, na farko dai ƙur'ani da ya sauka ya faɗi haka tun wahayi na sauka. Allahn da ya yi maganin wa makana rabbuka nasiya ya san nan gaba za su ƙirƙiri bid'ar dama Kirsimetin, kuma ya halatta cewa a ci abincinsu. Na biyu, idan nassi na ƙur'ani ya zo ko manzon Allah ya yi magana, maganar ta zama umumi, hukunci gamamme, ba ka zuwa kai taksisi ka ware wani abu ka ce ban da shi sai kana da dalili. To har yanzu wanda suka ce ya halatta a ci abincinsu amma na wannan munasaban ne bai halatta a ci ba, to kaga sun yi taksisi. A taksisu bila mukhassas kuma wannan batilun ne a wajen malami. Don ka ware ka ce banda na wannan lokacin, to dalilin warewar shi muke buƙata kawai. Wannan shine abin da muke so mu nabbahar da mutane a wannan ɓangare din.
Tunda ma har restaurant su ana zuwa ana saya abinci a ci.
Ka gani?
So, wani kaje biki ku je ku ci abinci tare da su, ko a ofis ana hadu ana ci abinci tare da su.
A namban wayan da za a fara kira yanzu, za a kira 08037839450. Kai ina wayanka take? Ba mu sani ba, da ta za mu yi amfani a WhatsApp. Kai ba mu wannan. Wannan ita ce salular da za a
Amma ko za ka kara maimaita lamba waya ne saboda
080 sai 37 83 sai 9450. Sannan muna wa mutanen Nijar addu'a, Allah ka sa ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, Allah ka sa su yi zaɓe lafiya, Allah ka sa su gama lafiya.
Amin.
Allah ka zaɓan musu abin da zai zama alheri, kada Allah ya bar su da zaɓinsu.
Amin.
Wannan shine layi na farko, 080 3. Ga mai kiran ainihin wato farko nan, bari mu ji wannan me yake cewa ne. Na'am.
Alo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Muna jin mai tambaya, mai tambaya.
A bayanin da kuke nan ya kwantar mana da hankali sosai wallahi.
Na'am.
Kuma muna farin ciki da haka.
Na'am.
Allah ya kara wa malam daraja.
To amin, amin, amin.
Allah ya kara haskaka zuciyarmu da ku.
Amin, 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 amin. A bari an ɗauka nan.
Bashir ne yake magana a jihar Yobe, karamar hukumar Gaidam.
To Malam Bashir, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya kara muku daraja.
To amin, amin Malam Bashir, Allah ya saka da alheri.
Jazakumullahu khaira wa ahsana Allahu ilaikum.
Amin Malam Bashir. Namba ta biyu da za a kira 080 Amin, 868112643.
Amin, amin, amin. Sai an jima.
Ita ce namban wayan da za a kira, musamman wanda suke amfani da WhatsApp. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan dan uwa salular tasa ina ganin ba a ji. Namban da za a kira 080 86811242643. Bari in sake maimaita wannan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Ina yini, ya gajiya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, mai magana?
Haruna Yusuf daga Adamawa.
To Malam Haruna Yusuf, muna jin ka daga birnin Adamawa.
Ina ganin program na gaskiya muna aka samun wayewan kai sosai malam.
To muna maka fatan alheri Malam Harun.
Ina son yi tambaya kan game da idan musulmi ne musu yanka kan za a iya ci.
Ai ba mu haramta ci.
Eh, muna ji, ita tambayar ka.
Idan misali ne musulmi ne suka kai abun yankan ya musu yankan, za a iya ci?
Eh, ba komai, za mu baka amsa in ka gama tambayar.
To.
Ka gama?
Na gama.
To shikenan, ba komai. A yana cikin abin da muka rasa a Najeriya, kuma Allah ya dawo mana da shi.
Amin.
Dama Abdullahi, za ka samu kamar nan unguwar tamu ta Tudun Wada, kowa ya sani. Akwai wanda ba musulmi ba ana rayuwa da su, akwai takarda a nan.
Ga kira nan.
Wani lokaci sai ka ga gida ɗaya akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Ko da sassafe ma kana kwance sai ka ga Kirista ya shigo maka, sai ce maka shi mai bishara ne. Ya zo zai maka wa'azi. Ko sai ka samu lokacin sai a tafi kamar unguwar Romi ko Narayi, akwai musulmi, ko Sabon Tasha.
Ko Sabon Tasha.
Sai kaga an je yin wa'azi da Bible, sai kaga kuma Kiristoci sun zo suna saurara, inda wanda yake da daman a debate ya zo a debate, a tashi lafiya. To daga baya aka shigo mana da tashin hankali, wanda a wannan lokacin za ka samu duk inda Kiristoci suke zaune da musulmi, idan irin wannan munasabar ta yi ma don musulmin su ci, ba sa yankawa da kansu, musulmin suke gayyata zo su yi musu yankan. To kaga dama in musulmi ne ya yankan, ai babu wani iskali. Da aka fatawan malamai na duniya, abin da ya halatta a ci addinin Musulunci, sai ƙasashen da yake na Kiristoci ne suka yanka, to babu ruwanka da binciken ya aka yi aka yankan, ka ci kayanka kawai, don ba wanda ya saka binciken.
To.
Yau wannan shine.
Gashi na
Saboda haka wannan ita ce amsar tambayar ɗan uwa. A Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Dan uwa, kamar salular taka tana da matsala fa. To wannan layin duk da mun ajiye shi ne asali ya kamata a kira ta WhatsApp ne. Assalamu alaikum.
Malam, an lafiya.
Lafiya lau, ke magana?
Ina magana da Hussein Umar Faruk da Maraba.
To Malam Hussein Umar Faruk daga Maraba, muna jin ka.
Malam, daga jihar Nasarawa.
To daga Nasarawa, muna jin ka.
Yawa malam, muna taya ku murna da kuma godiya akan aikin addini da ake da kuma wayar da mu akan sha'anin addini. Muna godiya, Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairi.
Amin.
Amin, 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 amin.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
To amin, amin, Malam Hussein.
Ƙara wa rayuwa albarka.
To shikenan, muna godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
To muna godiya. Assalamu alaikum. Na'am.
Allah shiga bata malam.
Mai magana?
Sunana Abubakar Muhammad daga ƙasar Kuwait.
To Malam Abubakar Muhammad daga ƙasar Kuwait.
Masha Allah, alhamdulillah, na muna zan same ka malam.
To.
Kuma muna kallo live malam, Allah ya taimake ka.
To muna godiya, Malam Abubakar.
Allah ya ƙara ilimi na albarka malam.
Amin, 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 Malam Abubakar.
Ina arziki. Kuma muna gaishe da Musa, Malam Musa ba ya gashi nan kusa da kai, muna kallon shi shi ma.
Shi ma Malam Abdullahi Baba Yaro kenan ba. To muna
Da fatan malam za a sa mana number account so da mu aiko da namu sadakan.
To ba komai. Sai ka rubuta.
A sa mana number account ɗin.
To ba komai, sai ka rubuta a jiki. Ko da ba waya hannunka.
Allah, muna fata Allah ya ƙara kawo ka Kuwait maganka.
Eh? To ba komai. Ka ce menene, Malam Abubakar?
Da ke muna fata Allah ya ƙara kawo ƙasar Kuwait maganka.
To ba komai, insha Allah. Ai wannan garin ita ce baldatun tayyiba. Ƙasa mai daɗi wa rabbun gafur. Da haka na ji daɗin ƙasan nan ƙwaran gasken gaske, yasa ina tamanni, ina gurin Allah ya mai da ni ƙasan nan. Kuma insha Allah za mu Mun amfana da mutanen nan ƙwaran gaske.
Amin, amin, amin.
In za ka tafi sai ka tafi da ni neman jirgin.
Wallahi malam, muna bin kamar jin daɗin karatu cikin ka.
Muna godiya, malam.
Eh, ni ma na bara.
Abubakar, Allah ya saka da alheri.
Mun gode. Amin, amin.
Na gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai magana?
Assalamu alaikum.
Mai magana? Ka rubuta.
Mai magana? To dan uwa, ina ganin layin naka ya yanke ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Wace ce? Wace ce? To layin na yar uwa yana ɗan yin tutsu, yana gaddama. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Mai magana?
Ana kana magana da Yunusa Hussein Maga daga Potiskum, Yobe State.
Yunusa ko?
Yunusa Hussein Maga.
To ba kawai Malam Yunus.
Malam, ina maka fatan alheri.
To
ina da Malam Abdullahi, Allah ya saka muku da kafin wasu ayyuka da kuke
To muna muna godiya Malam Yunusa. Baka da wani ƙarin bayani ko tambaya?
Wallahi ba malam, gaisuwa da fatan alheri sai nake malam da kuma abokan ayyukan ka su Malam Usman ma Malam Misbahu, Allah ya taimake ku, Allah ya taimaka muku a kan wannan aiki.
Da su Malam Ali, su Malam Nura Mai Goro, su Malam Yusuf Bugawa, duk ga sanan, da su Malam Yahuza, su Malam
Su Malam Suleiman.
Insha Allah.
Abubakar. Muna godiya Malam Yunus, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Ayin lafiya.
Lafiya lau, mai magana?
Daga Lagos.
To muna ji daga Lagos.
Alhaji Musa na ina daga Malam Lagos.
To muna ji Malam Alhaji Musa.
To ina ƙara ba da shawarwari game da cewa jama'a waɗanda suke irin kyamar Kiristoci suna nuna musu kyama. Ya kamata a ja hankalin su cewa shi addinin Musulunci ba zaman lafiya ne, kuma yana son a jawo hankalin mutum don wadda ka ita za ta nuna maka cewa a yaji da kai har mutum ya shiga ta addinin kai shigo shi.
Gaskiya ne. Alhaji Musa, salular taka.
Kaga Malam Musa, kamar magana shi Alhaji Musa.
Allah ya taimaka.
Amin. Alhaji Musa, ka gama ne?
Yana malam.
To ina ganin ko za ka sake kira ne, layin naka yana ɗan yin gaddama ne.
Kaga Malam Musa, kamar magana na Alhaji Musa. Yanzu for instance, idan mutane suna ci da cewa a kyamace abinci wanda ba musulmi ba ko kuma wannan abinci da ke ciki.
Assalamu alaikum.
Ke magana? Wa alaikum assalam. Da ka yi taliki.
Ana magana da Junaidu Ibrahim daga Sokoto.
To Malam Junai, muna jinka.
Ina miƙa gaisuwa ta ga mallam lalle muna kallo gaskiya. Allah shi ƙara basira, shi ƙara ɗaukaka.
Amin amin Malam Junaidu.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
To amin amin amin. Baka da wani ƙarin bayani?
Eh, babu ƙarin bayani.
To shikenan, ba komai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Wa ke magana ne? Wa ke magana ne?
Nasir daga Cote d'Ivoire.
Malam Nasir daga Cote d'Ivoire. Na muna jin ka.
Da fatan kuna lafiya malam.
Muna ji, eh, a lafiya lau. To ina ganin dan uwa salula
Eh, na aza wanga ne kun ka azo biske da program kin da Asadu Sunna ke yi fa.
Shine kana da tambaya ne ko ka tari karatun ne ta sama?
Wallahi na kirawo dai na dai yi muku fata alheri, ina jin daɗin a karatun da ake yi.
To muna maka fatan alheri dan uwa, Allah ya saka maka da alheri.
Muna maka fatan alheri.
Masha Allah, Allah Ubangiji shi tabbatar da alheri kuma Allah ya biya ku.
Amin amin.
Malam Abdullahi, maganan da dan uwa Malam Musa yi, Alhaji Musa daga Lagos.
Na'am.
Ban sani ba kana da wani ta'aliki ne da za ka yi kan kyamatar da wasu suke yi.
To
Wajen na dai yadda cewa dama abin da ya haramta a ci addinin mu, ko musulmi ne ya baka ba za ka yi masa kara ka ci ba. Amma abin da bai haramta addinin mu ba, shin a irin wannan munasaban kyama ya kamata a dinga nuna musu kamar yadda ya ce, ko ya al'amarin ya kamata ya zama?
A ta wannan ɓangare Malam Musa, muna kira da cewa ita wannan addinin Musulunci muke cikinta, da farko Ba da wayonmu ba ne ko kuma basiranmu ne ya sa musunta kai ma musulunci. Wannan Allah subhanahu ta'ala ne ya kaddara da cewa kai musulmi ne, ni zan zama musulmi. Ka duba, idan na ba da misali kama yadda nake, na ɗaya kanina ba musulmi ba ne, wana ba musulmi ba ne, mahaifiyana ita ba musulma ba ce. Duk dai kasancewa ta yi musulunci, daga baya wasu dalilai irin nasu aka shigo ciki, aka yi wasu abubuwa, sai ta sa ta yi ridda ta kuma addinin Kirista. Uwa ita ta haife ni, tana da ake a kaina, ina da ake a kanta. Wajibi na ne in Allah ya fifita ni fiye da su a ciki, wajibi na ne in taimake su, wallau suna musulmi, wallau suna Krista. Idan har ana shaida cewa ita kira na ana yi kira, ana da'awa ne da hikima da basira wajen kira ga wanda ba musulmi kuma ya fanci addini, to ina ka wajen kyamata wanda ke musulmi, wanda ba musulmi ba? A haka aka yi missionary, a kan haka aka yi missionary suka mamaye kasan nan wajen yada dawansu, suka ridda da mutanenmu, wanda ma su musulmai ne ma sun ridda sun koma kiristanci, wanda ma ba su da wata addini suke tare da su, sai suka koma suka zama suka bi missionary saboda uslubin mu'amala da aka yi da su. Sai ga bature tal wanda a inda ya buro, sai ga ya je shiga ɗakin da in kai wani daga Najeriya ma sai ya kyamata shiga wannan ɗakin, amma bature sai zo daga kasa wani kasa zai shiga cikin ɗakin yi mamala da su, ba don kuma burin shi ya zai capture imanin su. So idan aka ce da cewa saboda abincinsu ba za mu ci ba, ba za mu yi mamala da su akan wani mu kyamansu a wannan ɓangare, to ai wannan already isa da mu mu ja su a jiki, muna kara sa koransu a wuraren a wajenmu. Shin haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mamala lokacin da yake raye, ko haka sabai suka yi? Shin ba sa manta da cewa duka waɗannan mutanen da suke tunani ko za a kyama, za ka je hotel fa ka je ka sauka, in ka sauka fa ba ka da wani tunani da cewa kowa yanka dabba da za a kawo maka abinci a wannan hotel din. Kawai tambaya ce, akwai abinci? Wa girka? A ina ka girka? Da wani ruwa ka dafa? Ba ka tambaya wannan tambayoyi na hotel. Tafiya ya kama ka, ka tafi kudu, ka tafi kudancin Najeriya, ba ka tambaya restaurant da cewa wannan nama, tambaya da ake na an saba shi ne kifi ko nama, beef ko kaza. Kawai this is the only question that aka tambaya, amma ba a tambaya malam musulmi na yanka ko krista na yanka. An ci waɗannan abubuwan nan duk a iya kwanakin da ake rayuwa ake yau da kullum, amma kawai na rana Kirsimeti shine nan akwai aya tambaya ciki. To idan in kana idan mai to mai matsayin cin abincinsu kuma mai matsayin cin abincin maulidi?
To yanzu Malam Abdullahi, kana so ka shigo da wani karatu na daban kuma, wanda cikin tambayoyin da wasu suka rubuto, wanda ba mamaki gobe
Za mu bi ta kansu ko?
Menene alaƙar Kiristanci da
A me alakan Kirsimeti Da maulidi.
da maulidi? Wannan kuma kayi bayani, wataƙila in kayi bayani ta can sai da yi bayani ta nan.
Kila maybe suna da mahada, maybe kuma ba su da mahada, kila akwai na suka yi hannun riga. Bayani zai kawo insha Allah rabi.
Abinda muke cewa tsakani da Allah, babban abin da ake da alhaki a kanmu shine kyakkyawar mu'amala. Kuma mutumin da kake so ka kira shi zuwa ga addini, lokacin da ya fahimci kyamarsa kake yi, to kira zuwa ga addinin zai yi wahala gaskiya.
Malam Musa, kafin ka kai nan, wai jin shi magana kyaman ta abincin, wai wannan masu magana nan ba sa tunani me yasa ba sa kyaman neman wanda ba musulmi ba su yi zina da su. Kana gani a kasan nan, Malam Musa, musulmi sai kete silake River Kaduna ya fado a Sabon Tasha ko a Angwan Romi ko a Maraba Rido, yi duka iskancinsa, sana sai dawo gefe, sana yana kallon su wai ranar Kirsimeti yana kyama abincinsu, amma bai kyama ta lalata da yayansu ba. Wannan wani mentality ne?
Assalamu alaikum.
Hankali zai doka wannan?
Assalamu alaikum. Mai magana?
Okay, sorry, na zo inda ake program ɗin Sheikh Musa Sultana.
Eh, nan ne, bismillah, mai magana?
Mustapha daga Lagos.
To Malam Mustapha, muna jin ka daga Lagos.
Yawwa, ina malam, ina wani da farko.
Lafiya lau.
Dangane da wata magana da wani wai a dinga jawo kiristoci a jiki da mun musulmai da addinin mu baya son kyamatan kafirai. Shi ne nake buƙatar gaskiya malam ya kamata a ƙara bayan dan yawancin musulmai jahilai sun aza kawai dole ko da abu haramun ne sai ka kawar da kai ka yi tare da kiristoci, nan ne za ka fahimtar da shafin da sauƙin kai.
Na fahimce ka, Malam Mustapha.
Ya kamata ina ya kamata a ɗan ya hankali.
Abinda Malam Mustapha ina ganin yake nufi, Allah ya saka maka da alheri.
Malam, ina son ka kuma ina son ka malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin. Kuma muna son ka dan Allah.
Ya saka da alheri. Abinda Malam Mustapha yake nufi, Malam Abdullahi, ita haram in Allah ya haramta ta tana nan a matsayin ta na haram. Ba wanda ya isa ya canza ta. Misali zaka ga kaga yanzu ai muna magana cin abinci ne. Ana iya samun wanda ba musulmi ba ya mutu. Kaga yanzu dan kana so ka daɗaɗawa mutum rai, ba zai yi ba ka tafi jana'iza. Ba zai yi ba kuma ka je kana cewa Allah ya ji kanshi. Don wannan nassi karara ya zo ya hana cewa ba za a yi ba. Lokacin da gwamnan garin nan ya mutu, akwai mutane za ka gansu
har yau suna yi.
Kitika kitikan musulmi. Wallahi za ka ga mutum kana ɗauka mutum ne, ashe rago ne. Sai ka ga ya zo yana cewa ko abin bakin ciki ba, har da malaman addini Sai ka ga wani ya zo yana cewa Allah ya ji kanya kowa, Allah ya maya kowa rahama.
Wallahi.
Ta ina? Allah ya ce wa ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. To na yadda cewa, amma tare da haka, ko da abu Allah madaukakin sarki ya haramta shi, dole ka nemi usulubi mai kyau. Ai kaga ya gama maganan alaka da iyaye ne. Wa in jahadaka litushrika bima laysa li bi ilmin fala tudima, amma ce wa sahibuhuma fid dunya ma'rufan. Amma tare da haka kaga ba hana ba in an ma Kirista mutuwa ka je kai masa ta'aziyya, kalmomi na ban haƙuri cewa Allah ya baka haƙuri wannan rashi da kai, wannan dan uwa naka da ya mutu Allah ya riskar da shi da ƴan uwansa.
Amin.
Allah ya yi masa abin da ya dace da shi.
Amin.
Kaga irin waɗannan kalmomi.
Allah ya kashi ne ke kai manya-manya kristoci.
Yawa.
Kaga ba ga ba addu'a na ba ba kace Allah ya kashi ne ke kai sauran ma. Kaga duk wani ta mana kaga ba za a ce kace Malam Musa.
Ana ba da labari an ce wanda daga cikin manyan ƙasar nan da aka je aka ce a yi wani addu'a, kawai sai ka kalli idan mutane, kawai sai ce a kawo ɗan miliyo miliyo kafa bakwai.
Ba ce na doka kuma su ce a kawo kura ne.
Assalamu alaikum. Na mai magana?
Mai magana Abbo ne daga Maiduguri.
To Malam Abba daga Maiduguri, muna jin ka.
Dama saboda ina son yi wa malam godiya kan abubuwan da yake yi. Gaskiya muna jin daɗin program da malam yake da yake mana, musamman akan wazuzzuka da yake yi kowane lokaci muna bibiya, muna jin daɗin waɗannan wazuzzukan gaskiya.
To muna godiya ɗan uwa, ku dinga mana addu'a Allah ya sa mu ya zama abubuwan da muke dan Allah muke yi.
Amin ya rabbal alamin.
To muna godiya. Muna godiya Malam Abba, Allah ya saka da alheri.
Allah ya saka.
So kaga wannan na yadda, amma irin wannan abin da mahalli ne na khilafi tsakanin malamai, idan ni na fahimci cewa a iya cin abincin, kai in ka fahimta cewa ba za a ci ba, To fahimtar ka ce.
wannan ruwanka. Fahimtar ka ce.
Saboda akwai cikin magabatan da suka tafin a iya ci, ba akwai abubuwan da suka ce ba za a ci ba. To kakka zo kai tashaddudi. Wasu matsalar su matsalar da an yi saɓani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am, mai magana?
Junaidu Ibrahim ne daga Sokoto ya ƙarar da.
Malam, ka dawo kenan.
Eh.
To malam.
Wai mallam, na zo da tambaya na.
To malam, muna jin ka, Allah ya sa mun sani.
To
Nan cikin anguwanmu dai akwai wani Kirista wanda muke da shi, to duk irin lokacin da yana keɓe rana guda kamar irin gajiya, zai tara yara da manya, duk wanda ka buƙata, shi yana sana'a aski. To zai wa mutane aski kyauta ba tare da su saya ba. To wasu mutane suna fahimta abin cewa haram na, wasu kuma suna ganin ba komi na ba, kawai ya halatta mutum ya zo shi mai aski. Shi ne tambayar kawai.
To me a cikin aski?
Eh?
Aski me a ciki? Ai ba gayyatar ka zuwa ga wani abu na sabon Allah ya bai.
Eh, wai suna ganin kamar don murnar wannan sallar tashi ya wannan aski.
Shi yake murna ko kai kake murna?
Shi yake murna.
Ko bai ma aski ba zai murna.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Ka gani? To da haka mutane kuma kamar yadda ka faɗa Malam Abdullahi, haƙurin da mutanen nan suke wani lokaci wajen rungumar mutane da yi musu mu'amala lokacin da suka fahimci ba su da sha'ar da za su kira mutane zuwa ga addini. Shi yasa za ka ga za su iya ɓata lokaci da tsawon shekaru a location, in sun samu mutum ɗaya shiga addinin Kirista so sun ci riba, ko nawa suka kashe ba su yi hasara ba. Amma mu ba ma iya yin irin waɗannan abubuwan. Saboda haka 'yan uwa masu saurare, wannan shirin ya ɗauki tsawon sa'a awa 1 yanzu. Kuma gaskiya ba za mu tsawaita ba yau kamar yadda muka saba yi shirin ya kai awa 2. Kuma Malam Abdullahi, bari mu ɗauki wannan mu ji. Assalamu alaikum. Alaikum assalam, me ake magana?
Abdulrazak ne daga Yola, Adamawa.
To Malam Abdulrazak, muna jin ka.
Yanzu ban daɗe da kunna data na ba, na ga na tsinci program ɗin a tsakiya.
To Malam Abdulrazak, an tsere maka, an tattauna abubuwa da dama, baka san me ya faru ba.
To yana zai fara yau.
To menene bayanin ka?
Eh to, ganin cewa ban san me aka faɗa a baya ba, kawai fata alkhairi zan yi.
To Malam
Sai dai in sake bibiyan abun.
To masha Allah.
Ba komai. Muna tattaunawa ne akan matsayin Kirsimeti a addinin Kirista. Ba addinin Musulmi ba, dama a Musulunci ba shi da muhalli.
Ba shi da mazauni.
Saboda haka Wannan shine.
ba shi da masunguni.
'Yan uwa su yi haƙuri, zan rufe da abu guda biyu. Abu na farko shine kamar yadda na faɗa, akwai ɗan uwa Alhaji Iliya, kuma kai ga ka a zaune kai ne shaida. Akwai kuma 'yan mata guda biyu wanda za a aurar da su zuwa ƙarshen watan nan, wanda dukkansu asali musulunta suka yi.
Da wanda za ta aure gobe.
A kowace za a aure gobe ko?
Insha Allah.
Akwai kuma ɗaya zuwa ƙarshen wata. Da haka wayannan kulawarsu yana ƙarƙashin mu ne. Su ma duk wani mutum da yake da gudunmuwa da zai bayar don dafa musu akan auren da za a yi, muna buƙatar wannan gudunmawa tashi. Allah kuma ya saka da alheri.
Amin.
Sannan akwai ɗan uwa Alhaji Iliya daga Kwatano, yana cikin waɗanda suke dafawa tafiyan nan duk sanda aka yi musu magana. Sannan akwai wani ɗan uwa shi ma daga Kamaru, ba na so in kira sunansa shi ma, amma Rabbul Izzati wal Jabaruti ya san su. Wala akwai mutane da dama wanda suke wa wannan tafiya kyakkyawan zaton da duk lokacin da muka ci ai wani abu na addini suna yi, kuma ba ma sa so a bayyana sunansa saboda wanda yake da cikakken sani ya san suna yi, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alheri. Sannan kamar yadda na faɗa, na ce wannan tafiyar da mutane ba su sani ba su yi a 'yan kwanakin nan kusan shekara 7. Yanzu ka faɗa ma wani kace ban da mota zai ta mamaki. So amma babun mamaki ba ne, motar da muke amfani da ita, kai memba ne na Tabbas Group, su Malam Khamis Almisiri da duk yan uwa su Malam Nura Mujahid sun san cewa motar ba tawa ba ce, ta Tabbas Group ce muke amfani da ita. To ita ma motar lokaci ya kai da muna buƙatar wata mota ɗin don aikin da'awa. Saboda haka akwai motar da yanzu ake so a siya. Ba mamaki za ka ga yanzu wani ana ba mawaƙa motoci na miliyan 100, bai taɓa magana ba, kuma bai ce don me aka ba su ba. Sai yanzu wanda za su nemi mota don aikin addini yanzu kuma mamaki kaga yana zage-zage. To irin wayannan kakka damu da su. Dama mu wannan makarantar in ka ji tana magana gudunmawa, tana magana wanda suka yadda da abin da take yi ne, ba wanda bai yadda ba. Wanda bai yadda ba sai dai mai masa addu'a Allah ya shirye shi.
Insha Allah.
Ko kuma wanda ya yadda Amma kuma bakar ruwa ta hana shi. Da ku wanda yake ahli sunna ne sun yadda addini muke karantar, amma ba za su iya ba da ko sisinsa ba. Kuma in ka isa ditsiyarka, in ka tashi tafiya lahira ka tafi da kuɗin, ai ba ka isa ba ko? Yawa, ko ka kashe su ko su kashe ka ko a ragas, shikenan iya abin da zai faru. Da haka muka ce wani ban Allah ya aiko, ya ce zai aiko da naira miliyan 1, kuma ya ce addu'a kawai yake so, bai buƙatar a san ko shi waye, amma wanda yake da cikakken sani ya sani. Da haka ƙofa a buɗe take da wanda yake da shirin zai ba da. Akwai yan uwa da suka yi alƙawura, wasu ma sun ce kar a faɗa, amma dai mun sanan ne yanzu ƙofa a buɗe take, duk wanda yake shirye zai ba da tashi gudunmawa, Allah kuma ya ba da gudunmawa ga baki da. Malam Abdullahi, kana da wasu kalimatu na ƙarshe da zaka yi?
A ƙarshe muna cewa kamar da muka gabatar da ita darasin a yau, wanda na fahimci da cewa akwai wasu ababa a ƙasa wanda ba dama bai ba mu dama mun yi magana kansu ba, so masu saurara ku biya mu a darasi na gaba insha Allah.
To yan uwa, wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.